Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a ci gaba da karatunmu na huruful hija'iyya, wato haruffa wanda ake na koyon ƙidan babbaƙu kenan, ta da baƙi, ka koyi karanta da rubutawa. Mun ji dai karatu kala-kala daban-daban, wato kamar yadda muka ji su a farko har zakkuwa yanzu. Misali, muka yi alfun ba'un shi kaɗai, muka zo muka yi huruful maftuha kamar yadda muke ganin su a nan ne. Ƙa'ida ta farko gashi nan inda wannan layi ja yake, wato ɗan kular ja, gashi nan an sa ƙa'idatul ula kenan. Muka yi alfun mai fataha kenan, shine huruful maftuha. Muka yi alfun fataha a ba'un fataha ba ta'un fataha ta sa'un fataha sa har zuwa ya'un. Muka zo muka yi su a ba ta sa har zuwa ƙarshe kenan. Muka yi wannan huruful maftuha kawai da muka ji su a darasin da ya gabata. Muka zo muka yi huruful maksura. Ƙa'ida ta biyu shine ƙa'idatu saniya a cikin kular wannan bula inda adda wannan kular bula ga ta nan farko za mu ga huruful maksura an yi su da kasra ƙasa. Muka yi alfin kasra i, ba'un kasra b, ta'un kasra t, sa'un kasra c. Muka da muka yi su e b t c. Sannan kuma kowannen su mun waƙe shi da huruful maftuha da huruful maksura, muka yi su da wato waƙen su. Misali, sai muka wuce a huruful madamuma wanda muka yi darasi na uku, ƙa'idatu salisa, gashi na a kular tsanwa kenan. Huruful madamuma gashi nan muna gani, muka yi su alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, sa'un damma su har zuwa ƙarshe. Muka da muka yi su u, bu, tu, su har zuwa ya'un. Sannan kowane mun waƙe su tun daga huruful maftuha, huruful maksura, huruful madmuma. Kamar yadda muka zo ga huruful maftuha, muka ce za ka iya kai shi wato a waƙen shi. Misali, sai ka ce alfun bil fathati a, ba'un bil fathati ba, ta'un bil fathati ta, sa'un bil fathati sa, kai shi har zuwa ya'un. Sannan za ka yi shi alfun fataha a, ba'un fataha ba, sa'un fataha sa har zuwa ya'un. Wannan waƙen shi a taƙaice. Huruful maksura muka zo muka yi alfun kasra i, ba'un kasra bi, ta'un kasra si har zuwa ya'un. Muka yi shi alfun bil kasrati i, ba'un bil kasrati bi, ta'un bil kasrati ti, sa'un bil kasrati si har zuwa ya'un. Muka zo ga huruful madmuma, shi ma muka yi shi alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, sa'un damma su. Muka ƙare, muka dawo a waƙen shi muka ce alfun alfun, wato alfun bi damma u, ba'un bi damma bu, ta'un bi damma tu, sa'un bi damma su. Ko kuma ka ce alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, sa'un damma su. Kala biyu kenan. Ga wanda ya ji darussan mu da suka gabata tun daga farkon haruffa har zuwa yanzu, zai ji duka yadda muka bibiye su insha Allah. Kenan sai ƙoƙarin bibiyar su, yana maimaitawa kenan, yana ƙoƙarin riƙe ma'anonin su da kuma wato har da ce ƙa'idodin nasu. To wannan su ne haruffa guda uku, ga sunan ƙa'ida ta farko da ta biyu da ta uku. Mun rarraba su ne a darussan da suka gabata saboda su zo mana da sauƙi. Muka hidda huruful maftuha daban, muka hidda huruful maksura daban, muka hidda huruful madmuma daban, kamar wato yadda za mu gansu. Kun ga yadda muka yi su a darasin da ya gabata, ga madamuma nan, ga maftuha nan, ga maksura nan kenan, haka muka ɗauke su. Sannan haruffan da muka yi alfin ba'un ta'un ga sunan daga alfin zuwa ya'un kawai da za ku gansu, huruful hija'iyya kenan, alfin ba'un ta'un har zuwa ya'un. Muka ɗauke su a haka ɗaiɗaikun su ba tare da wasali ba kawai da muka karanta. Da muka zo ga mai maftuha sai muka yi shi da wasali, ga shi nan ƙa'ida ta farko muka karanta shi alfin fataha a. Da muka zo maksura muka yi shi ƙa'ida ta biyu, muka yi shi alfin kasra har zuwa ƙarshe. Da muka zo madamuma sai muka yi shi alfin damma'u, wato a ƙa'ida ta uku har zuwa ƙarshe. To yanzu ga haruffan na haɗe mun kawo su wuri ɗaya kenan. Ga wanda ya dibi darussan sai ya kula da wuraren da aka karanta da kuma yadda aka karanta su, sai ƙoƙarin bibiya. Muka ce idan mutum yana ƙoƙarin samu wato littafin, yana da kyau ya sayi shi littafin idan akwai shi na Bagadadi, ya riƙa bibiya na karanta. In kun babu littafin a littafi haka bai samu sayan shi ba, to zai iya shiga sama intanet sai ya sauke shi, ya rubuta ƙa'idatu Bagadadiya, ko kuma ya rubuta Bagadadi kawai, inda Hausa inda Larabci, da yasa Bagadadi za a azo mishi littafin Bagadadi saman Google Play. Da ka shiga Google Play kinka, idan kana da Gmail maftuh, wato ka buɗe Gmail kinka, to za ka samu sauke wannan littafi a Bagadadi kin, sai kai ƙoƙarin abinda ake karanta kana bibiya kai ma. To wannan shine darasin mu na uku, wato na ƙarshe a cikin haruffa na farko kenan a mataki na ɗai. Muka yi alfin ba'un ta'un, muka yi mai fata, muka yi mai kasra, muka yi mai madamma. To wannan mun yi su a haka. Insha Allah darasi na gaba sai mu shiga kuma wani matakin na biyu, wanda su ba irin wa'an gaba ne masu fataha, kasra, damma da sauransu.